Ana ce da su al-abadilatu thalatha. Al-abadilatu thalatha, wato Abdullahi guda uku. Yuhuka an hakaito annahu kana hunaka qabila, akwai wata kabila cikin kabilun Larabawa, tu'raf bismi Bani Arrafa, an san su da sunan Bani Arrafa. Wa summiyat bidhalik, an ambace su da hakan nisbatan ila afradi hadhihi alqabila, wato an dangana su zuwa ga ɗaiɗaikun 'ya'yan wannan kabilar, yatamayyazuna bil ma'arifa, wato suna shan bamban da wasu wanda ba su ba ta hanyar sani da suke da shi da kuma ƙarfin idraki, wal ilm da ilimi, wa zaka alhad da kaifin basira. Wa baraza min hadhihi alqabila rajulun kabirun hakimun. A cikin wannan kabila akwai wani mutum yayi fice, babban mutum ne mai hikima da azanci. Yasha'u min wajhihi al-ilmu wan nur, wanda akwai alamin ilimi da haske na bayyana a fuskan shi. Wa kana lada hadha shaykh thalathatu abna, wannan dattijon yana da 'ya'ya guda uku. Sammahum jami'an bi nafsi lismi, dukkan su ya ambace su da suna ɗaya, ala wa huwa Abdullah. ‘Ya'yan shi maza guda uku kowanne ya samar suna Abdullah. Wa zalika li hikmatin la ya'rifuha siwa Allah. Wannan ko saboda wata hikima shi yayi hakan wanda ba wanda ya san wannan hikimar sai Allah. Man famma hadha ar-rajul al-hakim, wato ba wanda ya san dalilin da ya sa wannan al'amarin ya ambaci ‘ya'yan shi guda uku kowanne da Abdullahi in ba Allah maɗaukin sarki ba. Wa marat al-ayyam, yau da gobe na wucewa, wa ja'a ajalu hadha shaykh, shi wannan dattijo uban wayannan ‘ya'ya sai ajalin shi ya sauka, wa tuwfiya kuma ya rasu. Wa kana hadha shaykh qad kataba wasiyatan li abna'ihi yaqulu fiha, wannan dattijon ya rubuta wasiya ga 'ya'yan shi, amma abin da ya faɗa a wasiƙar sai ya ce Abdullahi yarisu wa Abdullahi la yarisu wa Abdullahi yarisu. Abdullahi zai yi gado, Abdullahi ba zai yi gado ba, Abdullahi zai yi gado. Wa ba da an aqara al-ikwa wasiyata walidihim, bayan 'yan uwan sun tabbatar da wasiyar mahaifinsu, waqa'u fi hayratin min amrihim, to sai suka fada cikin ɗimuwa dangane da al'amarinsu, li'annahum lam ya'rifu man huwa alladhi la yarithu minhum, saboda ba san waye ba zai yi gado a cikin su ba. Wa ba'd al-mashwara, bayan tattaunawa da shawara, wa su'al da kuma tambayar juna da tambayar wanda ya kamata a tambaya, qila lahum, sai aka ce musu in yadhhabu ila qadi, idan sun tafi wajen wani alƙali, urifa anhu zaka, wanda an san alƙalin da kaifin kwalwa da basira, wal hikima, an san shi da hikima. Wa kana hadha alqadi, wannan kuma alƙalin ya ishi fi qaryatin ba'ida, yana rayuwa a wani alƙarya nesa. Aka ce in sun tafi wajen wannan alƙalin to zai fayyace musu abin da babansu yake nufi, suwa ke da gado a cikin 'ya'yan shi, waye baya da gado. Faƙarraru an yadhhabu ilayhi, ƙarshe dai suka yanke shawaran tafiya zuwa ga wancan alƙali. Wa fi tariq, suna tafiya akan hanya, wajadu rajulan yabhathu an shay'in ma, sai suka samu wani mutum yana neman wani abin shi. Faqala lahum ar-rajul, sai mutumin ya ce musu, hal ra'aytum jamalan, ko kun ga raƙumi? Raƙumi yake nema, raƙumin shi ya ɓace. Faqala Abdullahi al-awwal, sai Abdullahi farko ya ce, hal huwa a'awar, raƙumin ka mai ido ɗaya ne? Faqala ar-rajulu na'am, mutumin ya ce eh. Faqala Abdullahi Thani, Abdullahi na biyu ya ce mas, hal huwa aqtabu dhayl, mai yankakken bindi ne? Faqala ar-rajulu na'am, mutumin ya ce eh. Faqala Abdullahi thalith, Abdullahi na uku ya ce, hal huwa a'raj, raƙumin gurgu ne? Faqala ar-rajulu na'am, mutumin ya ce eh. Zanna ar-rajulu annahum ra'awhu, mutumin sai yayi zaton sun ga raƙumin, li'annahum wasafu al-jamala wasfan daqiqa, Saboda sun sifanta raƙumin da sifa cikakkiya. Fa fariha, ya koyi farin ciki. Wa qala, ce musu: hal ra'aytumuhu, kun ga raƙumin? Fa qalu la, suka ce a alam narahu, ba mu gan shi ba. Kaga kenan ba zai amintu ba. Da haka fa faja ar-rajul, sai mutumin ya zabara cikin bacin rai ya ce kaifa lam yarahu, a'a, ya za a yi su ce ba su gan shi ba? Wa qad wasafuhu lahu, bayan sun sifanta man raƙumin kuma shine kamannin shi ne, raƙumin mai ido ɗaya ne, mai yankakkiyar jela ne, mai kuma ga gurgu ne. Shi yaya aka yi haka? Faƙala lakum ar-rajul, sai shi mutumin ya ce antum saraktumuhu, to ku ne kuka sace min raƙumina. Wa illa, in ku ba haka ba, kaifa arabtum awsafahu, yaya kuka iya gane sifofin raƙumin? Faƙalu, suka ce la wallahi lam nasriquhu, mun rantse da Allah ba mu saci raƙumin ka ba. Faƙalar rajul, sai shi mutumin ya ce sa ashtakikum lil qadi, to idan ba ku bani raƙumina ba zan kai ƙaran kurun alƙali. Faƙalu, suka ce nahnu zahibuna ilayhi, daman can za mu, ta'al ma'ana, zo mu tafi. Fa zahabu jami'an lil qadi, dukkan su suka tafi wurin alƙali baki ɗaya. Wa inda ma wasalu ila al qadi, lokacin da suka je wurin alƙali, wa sharaha kullum minhum qadiyatahu, kowanne yayi bayanin qadiyyar shi, su suka yi bayanin abin da ya taho da su, shi ma yayi bayanin abin da ya kawo shi. Qala lahum, sai alƙali ya ce musu idhabul an, yanzu ku tafi, wartahu, ku huta, fa antum ta'ibuna min as-safar at-tawil, saboda kun wahala kun yi tafiya mai tsawo. Wa amara al-qadi khadima, sai alƙali ya umarci wata mai yin hidima an tuqaddima lahum walimata ghada'in, ta kawo musu walima ta abincin da za su ci. Wa amara khadiman akhar, kuma sai ya umarci wani mai yi masu hidima, yaron shi daban, an yuraqibahum athna'a tanawulihim al-ghada, lokacin da suke cin abinci sai sha ya sa musu ido, ma'ana ya ga me zai kasance kuma ya ji me zai faru. Wa fi athna'il ghada, suna cikin cin abinci, qala Abdullahi al-awwal, Abdullahi farko sai ce annal mar'a allati a'addat al-ghada hamil, macen da ta dafa wannan abincin ciki gare ta. Sai ka ce mai. Wa qala Abdullahi Thani, Abdullahi da biyu ce anna hadha al-lahm alladhi natanawaluhu lahmu kalbin, naman da aka ɗoro akan abinci muke ci naman kare ne. Wa laysa lahama ma'is, ba naman akuya ba ne. Wa qala Abdullahi thalith, Abdullahi na uku sai annal qadi, shi alƙalin wannan Ibnu zina, dan zina ne.
Sun kama Kano.
Kaga ya ɗauko da ban gyara.
Gaskiya.
Wa kana al-khadimu alladhi kullifa bil muraqaba, wancan khadimin da aka kallafa cewa ya muraqaban su ya tsare su, kad sami a kulli shay, ya ji kowane abu min al abadilati thalatha, daga wancan Abdullahi guda uku. Wa fil yawmi Thani, washe gari rana na biyu, sa'al al-qadi al-khadim, alƙali sai ya tambaye mai hidima an alladhi hadatha athna'a muraqabati al-khadim lil abadila, lokacin da kake sa musu ido me yake faruwa ne tsakaninsu, wa sahibul jamal, da kuma ma'abucin raƙumi. Faƙala al-khadim, sai shi mai yaron alƙali ce anna adahum qala, ɗaya a cikinsu ya faɗa cewa annal mar'a allati a'addat al-ghada'a lahum hamil, macen da ta dafa musu abincin ciki gare ta. Fa zahaba al-qadi, sai alƙali ya tafi da tilkal mar'a ga wannan mata, wa sa'alaha, ya tambaye ta ma idza kanat hamil amla, shin tana da ciki ko ba ta da ciki? Sai ta musanta cewa ba ta da ciki. Me ya hikima dan ta dafa abinci kawai a tambaye ta kina da ciki ko ba ta da ciki?
Gaskiya.
Ta ce ba ta da ciki. Wa ba da inkarin ɗauyi, bayan musu mai tsawo, Min almar'a, daga wurin matar, wa israr min alqadi, da kuma nacewa ga alƙali, a itarafat almar'a annaha hamil. Ƙarshe macen sai ta yi ikirari cewa tana da ciki. Fatafaja alqadi, ana alƙali zabara, kaifa arafu annaha hamil, ya akai suka san tana da ciki? Wahum lam yarawha abadan, ba su taba ganin ta ba. Thumma raja alqadi ila alqadi, sai alƙali ya dawo wajen yaron da ke yi masa hidima, wa qal, ya ce mar madha qala al-akhar, to kuma ɗayan me ya ce? Fa qala khadimu Thani, khadimin sai ce shi wannan na biyun abin da ya faɗa, qala ya ce inna lahama alladhi akaluhu al ghada'i kana lahma kalbin, naman da suka ci akan abinci naman kare ne, walaysa lahama ma'iz, ba naman akuya ba ne. Fa dhahaba al-qadi ila ar-rajul alladhi kullifa biz-zabhi, sai alƙali ya tafi wajen mutumin da aka ce yanka dabbar. Faƙali ce mallazi zabahatahu bil ams, wai jiya me ka yanka ne? Faƙala dhabihu, mai yankan ya ce annahu zabaha ma'iz, akuya yanka. Walakin alqadi Arafa anna al-jazzara kana yakzib, sai dai alƙali ya gane mahaucin ƙarya yake yi. Fa asarra alai, sai ya nace masa, ya riƙe marwuta, an ya qula al-haqiqa, sai ka gaya mun gaskiya. Ila an itarfa al-jazzar, ƙarshe dai har mahaucin ya yi furuci bi annahu zabaha kalba, kare yanka, li'annahu lam yajid ma yazbahuhu min agnamin, saboda bai samu dabbar da zai yanka ba, aw ma shabahahu, ko abin da ya kama da wannan. Fa yastagribul qadi, alƙali mamaki ya kama shi, kaifa Arafa al-abadilatu anna al-lahma alladhi akaluhu kana lahma kalbin, waɗannan Abdullahi guda uku ya suka gane naman da suka ci naman kare ne? Wahum lam yarawu dhabiha, alhali ba su ga abin da aka yanka ba, illa Allah ghada'i, sai akan abinci. Wa ba da zalik, bayan haka, raja alqadi ila khadim, alqali so ya koma wa yaron shi. Wa fi ra'sihi taduru iddatu tasaulat, shi yaron fa abubuwa na ta kai kawo akan shi, ya zai ce wa alƙali? Fasa'alahu, ya tambaye shi, in kana al-abadila qad qalu shay'an akhar, shin kuma me suka faɗa? Fa qala khadim, khadim ya ce la, lam yaqulu shay'an, ya ce ba abin da suka faɗa. Fa shakka al-qadi bil khadim, alƙali sai ya kokanto, sai ga alamun fuskar shi na nuna cewa akwai wani abu. Li'annahu ra'a ala khadimi alamat al-irtibak, saboda ya ga akwai alaman damuwa tare da shi, wa qad badat, kuma alamun sun bayyana. Wadihatul ma'alim ala wajhi al-khadim, ya ga alamu na nuna damuwa a bayyane akan fuskan mai yi masa hidima. Fa asarra al-qadi al-khadim, alƙali ya nace masa da tambaya, an ya qula al-haqiqa, sai ya gaya mar me ke faruwa. Wa ba da inadin ɗawi, bayan musu da jayayya ta tsawon lokaci, min ƙibal khadim, ta ɓangaren yaron da ke hidima, qala al-khadimu lil qadi, ƙarshe mai hidimar ya gaya wa alƙali cewa anna Abdullahi thalith qala, Abdullahi na uku ya ce annaka Ibnu zina, kai dan zina ne. Fanhar alqadi, sai ku alƙali ya ɗimauce rikici. Wa ba'da tafkirin tawil, bayan tunani mai tsawo, qarrara an yadhhaba ila ummihi, ƙarshe yanke shawara ya tafi wajen mahaifiyar shi, li yas'alaha an walidihi alhaqiqi, don ya tambaye ta wane ne mahaifin shi na gaske. Fi bidayat al'amr, a farkon al'amarin, tafajat al'um, uwar sai ta zaburo mas min su'al, saukin tambayar da ya mata, min su'al ibniha, tambayar da dan ya mata, wa ajabathu wa hiya tukfil haqiqa, ta bashi ansa tana ɓoye mar gaskiya da haƙiƙa. Wa qalat, tace anta ibni, kai ɗana ne, abuka huwa alladhi tahmilu ismahu al'an, babanka shine wanda kake ansa sunan shi, a ce maka wani dan wani. Illa an alqadiya kana shadidaz zaka, Sai dai alƙalin mai wayo ne, mai kaifin basira ne. Fa shakka fi qawli ummihi, sai ya kokanto cikin abin da uwar ta faɗa. Wa karrara baha su'al, ya maimaita mata tambaya. Illa anna al-umma lam tughayyir ijabataha. Sai dai duk da nace wadda alƙali yayi akan sai an gaya mar gaskiya, uwar bata canza ansarta ba ta cewa babanka dai wanda kake ansa sunan shine mahaifinka. Wa ba'da buka'in tawil, bayan kuka mai tsawo, min at-tarafaini, ta ɓangaren guda biyu, ita kuka shi kuka, wa israrin akbar, da kuma nacewa mafi girma, min al-qadi, ta ɓangaren alƙali, fi sabili ma'rifatil haqiqa, lokacin da yake son ya san tabbas. Bara'at al-um, a nan sai uwar ta yarda, khada'at al-um, ta kalkasar da kai, li ragabati ibniha, saboda kwaɗayin ɗanta. Wa qalat lahu, ta gaya mar, an tabnu rajulin akhar, kai dan wani mutum ne daban wanda ake cewa babanka babanka ba ne. Kana qad zana biha, wani mutum ne yayi zina da ita. Fa usiba alqadi bi sadamatin anifa, sai ku alƙali hankali ya tashi, sai ya shiga wani yanayi mai kamar na suma mai muni. Kaifa yakunu ibn zina, ya za a yi kamar shi a ce ya zama dan zina? Wa kaifa lam ya'rif bi dhalik, ya aka bai iya gane haka ba, min qablu, tun kafin yanzu? Wasu'alul as'ab, to tambaya mafi wahala, kaifa Arafa al-abadilatu bi dhalik, su wa'ancan mutanen ya aka suka san haka? Kuma ita uwar ita kadai ta san wannan, ba wanda ya san wannan, amma ya aka suka sani? Wa sahibul jamal liyanzura fi qadiyatil jamal, ga mai raƙumi a gefe guda yana sauraron qadiyar shi ta raƙumi. Wa fi qadiyatil wasiyya, su kuma suna son a yi musu hukunci da qadiyar babansu, ga kuma wata ɗama sabuwa ta faru. Wani tashin hankali ya afkuwa kan alƙali. Fasa'al alqadi Abdullahi al-awwal, alƙali sai ya tambayi Abdullahi farko, ya ce kaifa arafta anna al-jamal a'war, yaya aka yi ƙasar raƙon mai ido ɗaya ne? Faƙala Abdullahi al-awwal, Abdullahi farko ya ce li anna al-jamal al-a'war, saboda raƙumi mai ido ɗaya galiban, mafi rinjayen lokaci, ya akulu min janibil ayn allati yara biha, yana kiwo ne ta ɓangaren idan da yake gani da shi. Wala ya akulu al-akla alladhi wubi'a lahu fil janibi alladhi la yarahu, in ka ajiye mar abu a gefen da baya gani baya iya cin wannan. Wa ana qad ra'aytu fil makan alladhi da'a fihi al-jamal, na ga a inda raƙumin ya bace yayi kiwo, na ga a fara makan aklil jamal, na ga inda raƙumin yayi kiwo. Wastantajitu, daga nan sai na fahimci annal jamal kana a'war, raƙon mai ido ɗaya ne, saboda zai ga wuri ga ciyawa luf luf mai kyau, amma an ci gefe, kuma waccan ma ya kamata a ce an ci amma ba a ci ba. To da haka sai ya gane raƙumin ido ɗaya ke da akwai. Wa ba da zalik, bayan nan sa'al al-qadi Abdullahi Thani, alƙali sai tambayi Abdullahi na biyu ƙa'ila ne ce kaifa arafta annal jamal kana aqdab az-zayn, ya kai ka san raƙun mai yankakken bindi ne? Faqala Abdullahi Thani, Abdullahi na biyu ce anna min adatil jamal salim, al'adar raƙumi mai lafiya, an yuharrika dhailahu yaminan wa shimalan afna'a ikhrajihi li fadalati. Idan jelashi lafiyar talau, idan zai yi kashi to yana kada ta dama da hagu. Fayantiju min zalik anna al-ba'ira yakunu anna al-ba'ra yakunu muftatan, wannan zai sa sai ka kashin nashi duk ya barbazu ya watsu, saboda yana fitowa yana kada shi ko ina sai gan shi ya watsu fil ardi, a bayan ƙasa. Illa anni lam ara zalik fil makan alladhi ba'a fihi al-jamal, sai dai ni ban ga haka ba a wurin da raƙuman ya bace, bal alal aqsi, kawai sai kashin ya faɗo a wuri ɗaya. Mun fahimta? Ra'aytul ba'ara min ghairi an yankasir, na ga kashin raƙon bai ɗaiɗaice ba. Fastantajitu, daga haka na fahimci annal jamal kana aqdaba zayl, raƙon baya da wutsiya, a yanke take. Wa akhiran, ƙarshe, Sa'al al-qadi Abdullahi al-akhir, alƙali ya tambayi Abdullahi ƙarshe, shine Abdullahi na uku, ƙa'ilan ya ce mas: kaifa arafta anna al-jamala kana a'raj? Yaya kai ƙasar raƙumin gurgu ne? Faqala Abdullahi thalis, Abdullahi na uku ya ce mas: ra'aitu dhalika min athari khuffil jamal al-arabi, na gane hakan ne sawun takon raƙumin a ƙasa. Da ya lura da sawun sai ya gane cewa akwai gurgunta tare da shi. Mun fahimta ta hanyar bambantan sawun. Ya ce fastan tajitu, da haka na fahimci annal jamal kana a'arash, raƙumin gurgu ne. Wa ba da an istama alqadi lil abadila, bayan alƙali ya ji waɗannan ansoshin auren Abdullahi guda uku, taqitana abi maqaluhu, sai ya wadatu da abin da suka faɗa. Wa qala li sahibil jamal, sai ya ga mai raƙumi an yansarif, ya tashi ya tafi. Ba da ma arafu haqiqatul amri, bayan sun san haƙiƙanin al'amari. Wa ba da rahil sahibil jamal, bayan mai raƙumi ya tashi ya tafi. Yanzu a cikin kariya guda uku yanzu an yi shari'a ɗaya. Qala alqadi, sai alƙali ya faɗa lil abadila, ga waɗannan matasa Abdullahi, ya ce: kaifa arabtum anna almar'ata allati a'adattu lakum at'ama kanat hamila? Yaya aka yi kuka gane macen da ta dafa muku abinci mai ciki ce? Qala Abdullahi al-awwal, sai shi Abdullahi farko wanda ya faɗi maganar ya ce: li'anna al-khubza alladhi quddima al-ghiza, saboda gurasa ko waina wadda aka ɗoro akan abincin aka mana, kana samikan min janibin, zaka samu ya dahu ya yi tauri ta wani ɓangaren, wa rafi'an min aljanib al-akhar, wani ɓangaren bai dahu ba. Wa dhalika la yahdusu illa idza kana hunaka ma ya'iqu al-mar'a min al-wusul ilay. Hakan kuwa baya faruwa sai abin da zai hana macen ta leƙa ta gano shi, kalbatsal kabir, kamar ciki babba. Natijatan lil hamli, saboda cikinta. Yace to ɗabi'a kenan, idan mace tana da ciki babba ba ta iya leƙo ta gane ɓangaren waina ko gurasa duka kowanne ya dahu, sai ta yi rabi ya dahu rabi ɗanyi. To sai ce wa min khilali zalik, ta hanyar haka ne araftu anna al-mar'a kan hamila, na gane mace mai ciki ce. Wa ba'da zalik, bayan haka, sa'al al-qadi Abdullahi Thani, alƙali ya tambayi Abdullahi na biyu ƙa'ilan, ya ce: kaifa arafta anna al-lahma alladhi akaltumuhu kana lahma kalbin? Yaya aka yi kasan naman da kuka ci naman kare ne? Qala Abdullah, Abdullahi ce masa: anna lahma al-ghanami wal ma'iz wal jamal wal baqar jami'aha takunu ka hasabi tartibi tali. Yace naman tumaki, awaki, raƙuma, shanu, dukkan shi tsarin naman shi yakan zo kamar haka: ƙashi shine a ƙarshe, lahamun, sai kuma shahamun, kitse. Kun fahimta? Azamun, lahamun, shahamun. Sai ta illal kalb, sai kare, ya kunu hasaba tartibi tali, shi ko zai zama kamar haka: azamun, shahamun, lahamun. Kaga inda aka samu canjin ƙashi, kitse, nama, a can ko ƙashi, nama, kitse. Yace da haka yana dubawa da ya ga can ƙasan ƙashi ne kuma tsakanin ƙashin da nama a nan kitse yake, sai ce to wannan naman kare ne. Sai ce lidhalik, saboda haka arabtu annahu lahmu kalb, da wannan na gane cewa naman kare ne. Thumma jaa dawru Abdullahi Salis, to kuma sai lokacin Abdullahi Salis. Wa kana alqadi yantaziru hadhihi al-lahza, alƙali na sauraron wannan lokacin. Fa qala alqadi, alƙali ce: kaifa arabta anni ibn zina? Ya akai kasancewa ni dan zina ne? Fa qala Abdullah, sai Abdullahi ce masa: li'annaka arsalta shaksan, saboda ka turo mutum ya tajassasu alaina, ya sa mana ido. Wa fil ada, su a al'ada a wancan lokacin, Takunu hadhihi sifa fil ashkat allazi wulidu bi zina. Sifa ce da take tabbatuwa ga waɗanda aka haife su ta hanyar zina, su sa a riƙa sa mutum ido ko sa mutum ido. Faqal qadi, to alƙali sai ce la ya'rifu ibn zina illa ibn zina. Ba wanda ya san ɗan zina sai ɗan zina. Wa ba'daha, bayan nan raddada ƙa'ila, sai alƙali ya faɗa ya maimaita, ya ce anta huwa shaksu alladhi la yarisu min bayni ikwatik.
Na'am.
To kai ne wanda baka gado cikin yan uwanka, li'annaka ibn zina, saboda kai dan zina ne. To shi da ƙarshe sai fa hal baqiya fi zamanina man hum bi hadha zaka, wai a zamanin mu yanzu a iya samun wanda ke da kaifin hankali irin wannan? To shine al-fitna wal ma'arifa, kaifin fahimta da kuma ƙarfin sani. To Allah ya mana muwafaka da kuma datar da mu.